Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da fatan an wuni lafiya. Binta Suleimaniyar ce tare da Mahmud Lalo da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na yau Litinin 27 ga watan Fabrairun 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, Mahmud, ba mu kanin labarai.
To Binta, Ukraine ta ci gaba da yin kira ga ƙawayenta da sama mata makamai duk da cewa Amurka ta ce samarwa da ƙasar jiragen yaƙi kira F-16 bai dace a daidai wannan lokaci ba. Hukumomi a Italiya sun ce adadin bakin haure da suka mutu a wani haɗarin jirgin ruwa ya kai 62. Faransa na shirin fitar da sabbin tsare-tsare kan yadda za ta riƙa hulɗa da ƙasashen Afirka yayin da take fuskantar gogayya daga wasu ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki.
To kanin labaran duniya kenan. Ba za ku ji rahotanni daga Najeriya na bayyana cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi shine ya samu kuri'u mafi yawa a jihar Lagos. Jihar ɗan takarar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu, wanda ake hasashen yana daga cikin na gaba-gaba da za su yi tasiri a zaɓen a jihohin kudu maso yammacin ƙasar, musamman a jihar ta Lagos. Za kuma ku ji cewa wakilan jam'iyyun hamayya sun yi watsi da yadda ake gabatar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar Najeriya a wuni na biyu da fara bayyana sakamako. Muna kuma tafa da shirin ilmi garkuwar ɗan adam wanda Babangida Jibril ya shirya kuma zai gabatar. Za kuma a ji kaɗan daga cikin ra'ayoyin da ku masu sauraro ke turo mana. Amma yanzu ga Mahmud da labaran duniya.
To jama'a, assalamu alaikum. Ukraine ta ci gaba da yin kira ga ƙawayenta da sama mata makamai duk da cewa Amurka ta ce samarwa da ƙasar jiragen yaƙi ƙirar F-16 bai dace a daidai wannan lokaci ba. Ministan harkokin wajen Ukraine Dmytro Kuleba ya wallafa a shafin Twitter cewa duk wata tattaunawa kan wannan batu takan fuskanci turjiya da farko, amma da ƙarshe akan samu biyan buƙata. Kuleba ya ba da misali da lokacin da Ukraine ta nemi tallafin tankunan yaƙi da sauran kayayyakin soji da aka hana su, amma kuma daga baya ƙawayen nata suka amince. Yayin wata hira da gidan talabijin na ABC News da ya yi da shi, shugaban Amurka Joe Biden ya kore batun samarwa da Ukraine jiragen kirar F-16 a wannan lokaci. Sai dai turjiyar da Biden ya nuna kan wannan buƙata ta Ukraine ta janyo mai suka daga Majalisar Dokokin Amurka. Michael McCaul shine shugaban kwamitin da ke kula da harkokin waje a Majalisar Wakilai.
Don't think it's off the table. I think with enough pressure from Congress on both sides of the aisle.
Ya ce ba na tsammani za mu cire batun mika waɗannan jirage ga Ukraine. Na ga idan muka nuna matsin lamba daga dukkan ɓangarorin da ke majalisar, za mu iya taimakawa Ukraine don ta ci nasara a wannan yaƙi. Hukumomi a Italiya sun ce bakin haure 62 ne suka rasa rayukansu bayan da wani kwale-kwalen su na katako ya rabe gida biyu a tsakiyar teku a ranar Lahadi. Akalla 12 daga cikin waɗannan da suka mutu mutum wato 12 daga cikin waɗanda suka mutu yara ne ƙanana. Bayanai sun yi nuni da cewa wasu daga cikin gawarwakin mutanen igiyar ruwa ce ta kai su gaɓar tekun yankin Calabria da ke Italiya. Sai dai mutum 80 sun samu tsira daga haɗarin, la'alla ko don ma'aikatan ceto sun kai musu ɗauki ko kuma sun yi iyanin ƙaya bayan da kwale-kwalen nasu ya rabe gida biyu, a cewar hukumomin na Italiya. Wasu hotuna da suka karaɗe shafukan sada zumunta sun nuna wani ɓangaren jirgin a gaɓar ruwan garin da ake kira Steccato di Cutro da sauran baraguzan jirgin. A yau Litinin ake sa ran shugaban Faransa Emmanuel Macron zai ayyana sabbin tsare-tsare ko dabarun kyautata yin hulɗa da nahiyar Afirka. Nan gaba a cikin makon nan ne shugaba Macron zai kai ziyara ƙasashen Gabon, Angola, Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da kuma Congo. Ziyarar ta Macron a Afirka na zuwa ne yayin da Faransa ke fuskantar suka daga ƙasashen nahiyar Afirka da dama. Faransa dai ta fuskanci cewa tagomashin dangantakarta da nahiyar ta Afirka na dishewa yayin da Rasha, China da Turkiya ke ƙara kutsa kai don samun wajen zama a nahiyar.
To nan ba da jimawa ba Mahmud zai mana ƙarshen labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko. To kamar yadda aka ji a farkon shirin, rahotanni daga Najeriya na bayyana cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi shine ya sami kuri'u mafi yawa a jihar Lagos, jihar ɗan takarar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu, wanda ake hasashen yana daga ciki na gaba-gaba da za su yi tasiri a zaɓen a jihohin kudu maso yammacin ƙasar, musamman a jihar ta Lagos. Daga nan Washington, Murtala Faruk Sanyinna ya tattauna da wakilin Muryar Amurka da ke Lagos, Babangida Jibril, dangane da wannan batu.
Peter Obi, ɗan takarar jam'iyyar Labour, Ya samu nasara a jihar Lagos, inda kuma ya kada na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu, wanda kowa ya san cewa shine jigon siyasar jihar Lagos, kai har ma da yankin yammacin Najeriya. A wannan zaɓe da aka gudanar, sakamakon zaɓen da aka fitar a yau ɗin nan ya nuna cewa Peter Obi ya samu kuri'u 582,454, a yanda Bola Ahmed Tinubu ya samu kuri'u 572,606. Wato akwai bambancin kusan kuri'u 9,000 tsakanin su kenan.
To, yaya wannan sakamako yake nunawa idan aka yi la'akari da cewa jihar Legas jiha ce ta shi Bola Ahmed Tinubu, wadda kuma nan ne ake sa ran wataƙila zai sami gagarumin rinjaye?
A shi Peter Obi za a iya cewa ya samu nasara ne ko kuri'unsa masu yawa ta ɓangarorin da 'yan kabilar Ibo suka fi yawa. Akwai yankuna irin su Ojo, su Eti-Osa, hamma da Ikeja da ke zama babban birnin jihar Lagos. Duk Peter Obi ya samu nasara a wayannan ƙananan hukumomi. Wasu na ganin cewa kaman yawancin waɗanda suka zaɓi Peter Obi 'ya'yan jam'iyyar PDP ne, wanda a da jam'iyyar PDP suke zaɓe. To a wannan karon sai suka haɗa kai da sabbin 'ya'yan jam'iyyar Labour da kuma su 'yan jam'iyyar PDP suka zaɓi jam'iyyar Labour.
To, ya ake hasashen wataƙila sakamakon zaɓen zai kasance da wannan zaɓe na Lagos da kuma in aka kwatanta da irin yadda 'yan takarar suke samun ƙuri'u a yankunan arewaci da kuma sauran sassan Najeriya?
Eh, to gaskiya su 'ya'yan jam'iyyar APC suna da yaƙinin cewa ɗan takararsu ko gwaninsu shine har yanzu a kan gaba. In banda jihar Lagos da shi Peter Obi ya samu nasara, ai kaga sauran jihohin yammacin Najeriya na Yarbawan, wato jihohi kamar guda biyar, duk shi Bola Ahmed Tinubu shine ya samu nasara a wayannan jihohi kuma da gagarumin nasara. Hasali ma dai shi Peter Obi ban tsammanin ya samu kashi 25% ba na ƙuri'un da aka kada a sauran jihohi guda biyar na ƙasar Yarbawa in banda jihar ta Lagos. Kuma rahotanni da ke fitowa daga sauran sassan Najeriya ya nuna cewa, musamman arewacin ƙasar, ya nuna cewa shi Bola Ahmed Tinubu shine ke kan gaba ko kuma yana samun nasara akan a wannan zaɓe da aka gudanar a ranar Asabar. Saboda haka suna da yaƙinin cewa lallai gwanin nasu suna ganin yana da dama samun nasara a zaɓe gaba ɗaya idan an kammala ƙidayan zaɓe.
To madalla, an gaishe ku Murtala Faruk Sanyinna da Babangida Jibril. Har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Mahmud da ƙarshen labaran duniya.
To Binta, daban da batar mutane ne suka yi zanga-zanga a babban birnin Mexico don nuna adawarsu ga wani mataki da hukumomin ƙasar suka ɗauka na yin garan bawul ga dokokin zaɓe, matakin da suka ce zai haifar da tarnaƙi ga tsarin demokuraɗiyya. Masu zanga-zangar, waɗanda suka sanya fararen tufafi da launin rawaya, sun yi ta rera waƙoƙi da ke cewa "Kada ku taɓa min ƙuri'ata." A da makon da ya gabata ne shugaba Andres Manuel Lopez Obrador ya ɗauki wannan mataki na sauya dokokin zaɓen ƙasar. Matakan da suka hada da rage albashi da kuɗaɗen da ake kashe hukumar zaɓe da kuma horo da ake baiwa ma'aikatan hukumar. Baya ga haka, matakin ya hada da rage takunkumin da ake sanya wa duk ɗan takarar da ya ki bayyana kuɗaɗen da ya kashe a lokacin yaƙin neman zaɓe. Kamfanin Twitter ya sallami ƙarin ma'aikata 200, wato kashi 10% na ma'aikatansa, kamar yadda jaridar New York Times ta ruwaito a ranar Lahadi. Wannan shine mataki na baya-bayan nan da kamfanin ya ɗauka tun bayan da Elon Musk ya sayi kamfanin a watan Oktoban bara. Sallama ta hada da manajoji, masana kimiyyar fasahar zamani da injiniyoyin da ke aikin kula da dandalin na Twitter, kamar yadda jaridar ta New York Times ta ruwaito. Kamfanin na Twitter dai bai ce ufan ba a lokacin da jaridar ta nemi ya yi tsokaci kan lamarin. Wannan kora na zuwa ne bayan rage ɗimbin ma'aikata da kamfanin ya yi a watan Nuwambar bara, inda ya sallami mutum 3,700 a wani mataki na ƙoƙarin rage kuɗaɗen da kamfanin ke kashewa.
A Da Mahmud Lalo da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, wakilan jam'iyyun hamayya sun yi watsi da yadda ake gabatar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar Najeriya a wuni na biyu da fara gabatar da sakamakon, inda ɗakin gabatar da sakamakon zaɓen ya hargitse da muhawara a lokacin da aka bayyana sakamakon zaɓen jihohin Kwara, Osun da Ondo. Daga Abuja ga wakilin Muryar Amurka Nasiru Adamu El-Hikaya da rahoton.
But as I speak to you, those results were not uploaded for hours, for hours. Yesterday, I complained to you, the chairman.
Wakilin jam'iyyar PDP Dino Melaye yake kan gaba a nuna sam ba a bin ka'ida wajen bayyana sakamakon, don ba a gabatar da ainihin sakamakon da aka ɗauko daga jihohi. Kazalika.